Tantiran zamani kashi na 13. Abdul ya ja numfashi tare da kallonta ya ce, "Ki yi haƙuri antina, komai ya yi farko zai ƙarshe, kuma ki sa a zuciyarki haihuwa ta Allah ce, shi ya san me yake nufi da ke da ya hana ki yanzu da kike buƙata. Na tabbatar miki za ki haihu antina, za ki haifa min ƙanne masu kyau kamar ki. Kar ki damu da abin da suke faɗa. Fata na dai ki ci gaba da roƙon Allah, kar ki gajiya." Ya ƙarasa zancen da sakar mata murmushi. Murmushi ita ma ta yi mai tare da cewa, "To na gode, ya garin na Legas, kun dawo lafiya?" Ya ce, "Lafiya muka dawo antina, sai dai na zo miki da wani batu." Na Abdul ya kwashe komai ya gaya mata na aurensa da Rahama, sai da gaban Anti Zainab ya faɗi, kuma ba za ta ce ga dalilin faɗuwar gaban nata ba. Ita dai ta ji daɗin lamarin don dama tana roƙon Allah akan ya kawo mata ranar auren Abdul ɗin don asirin da ke ɗawainiya da shi ya karye. A hankali ta ce, "Gaskiya na ji daɗin hakan, kuma idan aka tabbatar maka da cewa auren naku na nan, don Allah kar ka sake ta. Haka kawai na ji ina son ta. Kai anya ma kuwa ba da ni za a je garin Jos ɗin nan ba, dama ban taɓa zuwa ba." Abdul ya ce, "Anti, baki jin daɗin jikinki fa, don Allah kar ki ce za ki, ki bari har gida zan kawo miki ita idan komai ya daidaita." Ta ce, "Amma zan so a yi komai a gabana." Ya ce, "Kawai anti ki share, don komai zai faru zan gaya miki kamar akan idonki aka yi." Murmushi kawai Anti Zainab ta mishi. Haka ya zube mata tsarabar da ya yo mata tana ta mishi godiya. Kasancewar daɗin Amir amini ne ga baban Abdul, nan ya gaya masa komai na auren Abdul ɗin da Rahama. Ya yi mamaki sosai, don haka ya ce goben da shi za a je. Dama yana son ganin wani ɗan uwansa. Sai ya kasance mutum biyar ne za su je. Hajiya Kaka da baban Abdul da Baba Shehu da kuma ƙaninsa da daɗin Amir, sai kuma Abdul da Amir cikon na bakwai. Washe gari da ƙarfe 6 suka antayo garin Jos, sai da Abdul ya kira baban Rahaman ya zo ya kai su gidan, don ba zai iya gane shi ba, kasancewar ranar da ya kai ta gidan da daddare ne, kuma da ƙyar ta kawo su gidan, don ma sai da ya ta zabga mata maruka sannan ta dawo hayyacinta har ta iya kawo su gidan. Abin mamaki, baban Rahama ɗan uwa ne ga daɗin Amir, shi ne wanda daɗin Amir yake faɗin zai zo gurinsa. Wannan abu ya ba su mamaki sosai, don daɗin Amir yana kawo wa baban Rahama ziyara lokaci-lokaci, haka shi ma yana kai masa ziyara, don 'yan uwan juna ne na gaske. Dadin Amir yana taimakawa baban Rahama sosai a rayuwa, hakan ya sa baban Rahama yake son shi da ƙaunarsa. A ɗaya daga cikin ɗakunan 'ya'yansa ya sauke su, dama maman Rahama ta yi musu abinci, nan suka yi sallah suka ci, don ta iya abinci ba kaɗan ba. Babu ɓata lokaci suka buƙaci Abdul da Amir da su ƙara musu bayanin akan yadda suka ɗaura auren, nan ko suka koro musu bayanin komai. Gaskiya ba su ɗaura auren daidai yadda ake so ba, auren yana buƙatar gyara, musamman yadda sadakin bai zo ta hannun mahaifin Rahaman ba. Wannan dalilin ya sa dole auren nasu yana buƙatar gyara. Nasiha sosai suka ma Abdul da Amir akan kar su sake aikata irin wannan gangancin. Sannan mahaifin Rahama ya kalli Abdul cikin so da ƙauna, ya ce, "A zahirin gaskiya ƙaunarka ta shiga raina, haka kawai na ji ina son na baka auren ‘yata Rahama, duk da cewar ina da sani akan rashin jinka. Dama kai ne dai baka san ni ba, amma na san Amir sosai, shi ma ya san ni, don ina zuwa gidansu lokaci-lokaci. Yanzu ina son sanin labarinka, idan na gamsu na yi maka alƙawarin baka auren Rahama." Hajiya Kaka ta ja numfashi ta ce Amir da Abdul su fita daga ɗakin, za ta yi magana da baban Rahama. Nan ko suka fita daga ɗakin. Yayan Rahama Usman ya gansu suka gaisa da kulawa, ya ce su zo su shiga ɗakinsa. Nan ko suka shiga ɗakin nasa da jin daɗin yadda ya yi musu. Hajiya Kaka ko gyara zama ta ta karanto wa mahaifin Rahama komai akan Abdul ɗin, bata ɓoye masa ba. Nan ko ya jinjina lamarin nasa, musamman ma asirin da ya ji yana ɗawainiya da shi, da tsanar da mahaifiyar tasa take masa. Kan yayi magana maman Rahama ta ja numfashi da gyara nata zaman ta gaya masa rashin jin da Rahama take yi. Daga ƙarshe ta ƙara da cewa, "Ni ma ina ji a jikina idan aka ɗaura wa Rahama aure, ba makawa duk wani rashin ji nata zai yi sauƙi. Don haka ina ba da shawarar a haɗa auren Abdul da Rahama, don ina kyautata zaton yin hakan zai kawo haske a rayuwarsu." Kowa a wajen tattara natsuwarsa waje guda yayi, ya ga dacewar shawarar tata. Don haka baban Rahama ya ce ya amince da auren nasu. Bari ya kira aminansa a ɗaura auren yanzu ba wani ɓata lokaci. Nan ya fice ya je ya kira aminan nasa. Hajiya Kaka da maman Rahama suka fita daga ɗakin. Dadin Amir ya sake ba da wani sadakin bayan wanda Abdul ya bayar.
Ba tare da ɓata lokaci ba na aka ɗaura auren Abdullahi Abdul da Rahama Rahimat. Kowa cikinsu ya shaida da wannan auren, sai dai me zai faru? Tunda aka ɗaura auren, Abdul da ke ɗakin Usman ya fara jin wata hajijiya a kansa, kamar ana kwance masa wasu notuka. Ya tashi yana riƙe kan nasa, cikin wani hali yake cewa, "Zan mutu, wayyo Allah, zan mutu kaina." Kan Amir da Usman su yi mai wani abu, tuni ya faɗi ƙasa sumamme. Nan cikin tashin hankali suka hau yayyafa mishi ruwa, amma ina, sam ko alamar motsi babu ga Abdul. Hankalinsa ya daɗa tashi, nan suka yi ɗakin da iyayen nasu suke, suka faɗa masa Abdul fa ya faɗi yanzun nan. Hajiya Kaka ta ce, "Ai dama na san hakan sai ta faru, kun ga aikin asiri ko?" Nan iyayen suka yi ɗakin suna masu salati, sai dai wani abu da ya ƙara ɗaure musu kai wanda ya firgita su shine jini suka ga yana fitowa a bakin Abdul da kuma hancinsa, tare da wani abu kamar kore haka babu kyan gani. Jinin sosai yake fita, wanda kallo ɗaya zaka mai idan har ya daɗe a hakan to mutuwa zai yi. Gashi ko motsi baya yi, amma haka jinin yake fita daga jikinsa. A ɓangaren Rahama kuwa, yanda nata al'amarin ya kasance shine tana gidan su Umma Kati kwance kan gado tana shirya wulaƙancin da za ta ma Abdul, don ta ji mamanta na faɗin yau za su zo kuma suna ma kan hanya. To shine fa da aka ƙara ɗaura musu auren ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Nan ta tashi ta yo tsakar gidan hannunta dafa da ƙirji, ji ta kamar ana zare mata wani abu mai nauyi a kanta. Nan take jiri ya ɗebe ta, ta zube a ƙasa sumammiya. Maman Ummakati da Ummakatin suka yo kanta suna masu kiran sunanta, sai dai ina, ta yi kamar babu rai a jikinta. Cikin tashin hankali maman Ummakati ta hau yayyafa mata ruwa, amma ko alamar farfadowa babu ga Rahama ita ma. Don haka ta ce wa Ummakati ta je gidan su Rahaman ta gaya wa mamanta abin da yake faruwa. Lokacin da ta shiga gidan, lokacin Usman da Amir suka fito da Amir ranga-ranga don sa shi cikin mota su kai shi asibiti. Babu ɓata lokaci nan ta gaya musu Rahama ta faɗi kuma sun sa mata ruwa ta ƙi farfaɗowa. Haka hankalinsu ya ƙara tashi, suka tambaye ta me ya jawo mata faɗuwan. Ta ce ita dai ganinta ta ta fito daga ɗaki, hannunta dafa da ƙirji, daga haka sai ta faɗi. Nan ko su Amir suka yi gidan su Ummakatin suka ɗauko Rahaman ita ma suka sa ta mota sai asibiti. Suna zuwa likitoci suka hau bincike da ba su taimakon gaggawa. Abdul dai kam ya zubar da jini sosai, don haka yana buƙatar wani jinin. Babu ɓata lokaci haka suka zo suka gaya musu suna buƙatar jini cikin gaggawa. Baban Abdul ya ce shi mahaifinsa ne, a ɗauki jininsa. Abin mamaki, ana gwada jinin baban Abdul ɗin sai ya nuna jininsu ba ɗaya ba ne. Baban Abdul ya ce wannan zancen banza ne, ai Abdul ɗansa ne, don haka dole jininsu ya zama ɗaya. Dole yanzu su ɗeba jininsu su sa mai, don yana son ɗansa baya son ya mutu. Su kuma suka ce ba za su sa ba don komai yana da ƙa'ida. Idan dai yana son a gwada jininsa da na Abdul ɗin ne sai a gwada masa don a share mai tantama a ga ɗansa ne ko ba ɗansa ba. Ai kuwa yana jin hakan ya ce ya yarda a gwada. Dakta ya gwada jinin Abdul da na baban Abdul ɗin, ya nuna masa Abdul ɗin ba ɗansa ba ne. Lokacin da dakta yake gaya wa baban Abdul ɗin, jiri ne ya nemi ɗibarsa. Allah dai ya kare shi bai faɗi ƙasa ba. Daɗin Amir ya ce a ɗebi jininsa a saka wa Abdul ɗin saboda kar su rasa shi. Dakta yana gwada jinin nasa ya ga daidai yake da na Abdul ɗin. Ya ƙara mai da babban gwaji wanda zai gwada komai. Nan sakamako ya bashi tabbaci cewa Abdul ɗan daɗin Amir ne. Cike da mamaki dakta ya kalli daɗin Amir bayan ya ɗebi jininsa ya saka wa Abdul, ya ce ya same shi a ofis. Ba ɓata lokaci daɗin Amir ya je ya same shi a ofis. Dakta ya ce abin ya ban mamaki, don bincike ya nuna majinyacin ɗanka ne, kuma gashi wancan mutumin ya ce ɗansa ne. Duk da cewa bincike ya nuna ba ɗansa ba ne, kai ne ubansa. Cikin zaro ido daɗin Amir ya ce, ban gane me kake nufi ba dakta, kana nufin Abdul ɗana ne? Ɗaga masa kai dakta ya yi tare da tabbatarwa ya ce, haka bincike ya nuna mana. Tashi daɗin Amir ya yi tare da yin waje ya kamo hannun Amir ya ce, dakta, wannan shi ne ɗana, kuma wallahi da mahaifiyarsa kaɗai na taɓa mu'amalar rayuwar aure. Dakta ya kalli Amir sosai ya ce, gaskiya abin da rikitarwa, amma bari na gwada jininsa ɗin na gani. Shiru daɗin Amir ya masa cikin ɗaurewar kai. Haka suka yi ɗakin gwaji da Amir, shi kuma daɗin ya zo ya gaya wa su baban Abdul cewa ga abin da dakta ya ce, wai Abdul ɗansa ne. Ta yaya hakan za ta faru bayan shi bai taɓa mata biyu ba, kuma mu'amalar aure bata taɓa haɗa shi da wata 'ya mace ba bayan matarsa? Wannan abu kam ya ba wa kowa mamaki. Nan baban Abdul ya kira dakta ya ce mai ya gwada jininsa da na Amir, ya ga ɗansa ne. Baban Rahama ya ce me hakan yake nufi? Ya ce kawai na ji a raina cikin Abdul da Amir dole ɗaya ya kasance ɗana don ƙaunar da nake musu ba ta wasa ba ce. Baba Shehu ya ce wannan ba hujja ba ce.
Daddyn Amir ya ce, "A'a dai, yanda ya dace." Abin dai da kulla kai yake, don bincike ya nuna Abdul ɗa ne ga daddyn Amir, sannan Amir ɗa ne ga baban Abdul. Hankalinsu ba ƙaramin tashi ya yi ba, komai ya hautsi ne don gabaki ɗayansu sun shiga ruɗu. Tabbas akwai abin da ya faru, kuma matansu ne kaɗai za su gaya musu komai. Allah ya sa suna da hankali ba irin na mata ba, don wani abun bai shiga tsakaninsu ba a lokacin. Yau ce rana ta farko da Amir ya nadamar abin da yake aikata wa iyayen nasa. Don tun kan a san bakin zaren ya kama kafar daddynsa, ya fashe da kuka yana cewa, "Daddy, ka yafe min abin da na dinga aikata maka a rayuwa. Na san koma wani labari ne za a ba da nan gaba, na san ba zai kasance mai kyau ba a gare ni. Ka gafarta min don Allah, ashe duk wannan abin da nake maka ni ba ɗanka ba ne." Hawaye ne ya zubo wa daddyn nasa da duk wanda yake wajen. Ɗaga sa daddy ya rungume shi tare da cewa, "Kai ɗana ne Amir, hakan ba zai taɓa canzawa ba." Kuka sosai Amir yake yana cewa, "Ka gafarta min daddy, na yi nadama." Kowa sai share hawaye yake a wajen, tare da girgiza kai da yin mamakin al'amarin. Rahama ta samu kanta sanadin taimakon da likitoci suka bata, amma ta tashi da mutuwar jiki. Hutu take buƙata sosai don ji take kamar an lakaɗa mata dukan tsiya. Abdul dai kan ba zai samu kansa nan kusa ba, don likita ya tabbatar masa sai ya kai awa 24 zai farfaɗo, a hakan ma zato ake yi. Wannan dalilin ya sa su daddyn komawa gidan su Rahama da Rahaman. A nan suka ba Hajiya Kaka labarin abin da yake faruwa. Nan take ko hankalin Hajiya Kaka ya mugun tashi, faɗi take, "Ni dai dan Allah dan Annabi kar ku raba ni da Abdul, dan ya zama jinin jikina. Idan bana ganin sa hankalina baya kwanciya." Murmushi kawai daddy yake mata, ashe ba a banza yake matuƙar ƙaunar Abdul ba. Tabbas ko ma me ya faru ba ƙaramin abu ba ne. Allah dai ya mai da su gida lafiya su zanta da matansu. Haka suka je suka kama hotel suna mai addu'ar Allah ya sa Abdul ya farfaɗo cikin gaggawa, su koma gida don su kawar da tantama da kuma damuwar da ke damun su. Hajiya Kaka ko gidan Hajiya Saratu ta yi aminiyarta, aiko ta samu tarba mai kyau a gunta, don rasa inda za ta sa ta tai don farin ciki. Haka ta cika mata gabanta da kayan ci da na marmari. Hajiya Kaka kan ba ta iya cin komai saboda damuwar da ke cin ta a rai. Wallahi ba ta son a raba ta da Abdul, don ta fi kowa son 'ya'ya irin na daddyn Amir. Nan ta gyara zama ba ta ɓoye wa aminiyar ta komai ba, ta gaya mata damuwar da take damunta a yanzu. Dama an ce abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Aiko hankalin Hajiya Saratu ya tashi ainun, don ita ma ta san ƙaunar da Hajiya Kaka ke wa Abdul ɗin. San ba za ta so a raba ta da shi ba. Nan ta dinga kwantar mata da hankali wajen nuna mata Abdul ba zai yada ta ba, don yana matuƙar ƙaunarta. Hajiya Kaka ta gamsu da maganar Hajiya Saratu, don da wuya kama Abdul ya iya yada ita. Ɗakin ta Hajiya Saratu ta bar ma Hajiya Kaka don ta kwana cikinsa cikin aminci. A ɓangaren Rahama kuwa sai wajen ƙarfe 9n dare sannan ta iya tashi, amma ta tashi da ƙarfin jiki sosai. Da yake ɗakin mamanta ta yi bacci, hakan ya sa tana tashi ta kalli maman tata, ta ce, "Mama, ruwan wanka." "Aukin tashi ne? Ai dama na san zaki buƙata. Bara na je na juye miki don dama ina gama tuwo na ɗora miki. Ina da tabbacin ya ma tafasa yanzu." Maman tata ta bata amsa tare da tashi ta fita. Rahama ta yi murmushi tare da cewa, "Yauwa mamana, na gode." Bayan Rahama ta yi wanka, ɗakin su na 'yan mata ta nufa don ta sa kaya. Ba kowa a ɗakin, da alama duk 'yan uwan nata sun fice wajen samarinsu. Haka ta ja jakar kayanta ta sa ta koma ɗakin maman tata don ta ci abinci. Tana cikin ci ne ta kalli maman tata ta ce, "Wallahi mama, sai nake ji na kamar wata sabuwa, gabaki ɗaya jikina ya canja, kamar an ɗauke min wani kaya mai nauyi a kaina, san ban taɓa jin hakan a gare ni ba." Maman ta ja numfashi ta ce, "Ai dama haka ne, wata rana sai ka ji kamar an zare maka wani abu a jikinka. Dama ina son gaya miki yaron nan Abdul wanda kuka yi aure a group." Nan take gaban Rahama ya faɗi, sai yanzu ta tuna da batunsa. Cikin sauri ta katse mahaifiyarta da cewa, "Eh, me ya faru?" Ta ce, "Ai ɗazu iyayensa ne suka dawo da ke daga asibiti, shi ma yana asibitin, a nan ya faɗi." Rahama ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Okay, ashe su ne iyayen nasa. Wai me ma ya jawo min faɗuwa ne da har aka kai ni asibiti?"